Shekara 20 baki ba, ya je ya aje ki, ya ce ba za ki haihu ba sai bayan shekara 10. Ki yadda ki zauna dan kwaɗayin banza, kwaɗayi wofi. Ba wannan ne zai baki mamaki ba, Mama Hafizu. Cewa za su yi ai buɗan baki, za su ce kina so ki yanke mana jin daɗi, dan Allah ya buɗa mana, ki je ki haƙuri. Ai wan yanzu ma masifa, yara ga shaye-shaye, ga kaza kaza, ga sata. Ki zaman ki kawai abinki, saboda san duniya. Iyaye kuna gida kuna so a baku abin duniya ku ci. Ba mai tsaya mata, ba mai tsaya mata. Ba a aihuwa aka haife shi, ba a aihuwa aka haife ta, ba a yi haka kawai, sai dai a ta zubar cikin anyhow. Yau ki sha magani ki zubar da ciki. Na faɗa, na sake na faɗa, idan maza suna son family planning, akwai na maza. Ba ka son aihuwa, ka je ka yi mana. Ya je ya kashe ki, hanji ya samu matsala, koda ya samu matsala, ya ce kina mashi wari, ya kore ki gidan iyayenki. Na eh mana, eh, permanent ɗin mana, tunda aihuwan ne baya so. Wai ka ji malam abu da yake fara, wai permanent ne, wai permanent. Ba sai permanent ɗin ba. Oh, ke ne za a kashe ki, haka ne ko? Ke ne za a kashe ki. Yarjeje ba inda aka ce namiji ya zuba miki da ciki in baki yadda ba. Ba inda aka bashi wannan izinin ya zuba miki da ciki in baki yadda ba, inda aka bashi wannan izinin wallahi. Shi yasa mata ya kamata ku tsaya kan abin da ya shafe ku, ku san me kuke da shi, ba ku riƙa yawon siyasa da ba ku naira 500 500 ba. Kun kasa sanin aure da abin da yake cikin aure. Wannan.